Kamar yadda wataƙila ne magana har sau biyu akan mutanen Oyo, waɗancan yaran da aka kama wanda 'yan kidnapping suka kama su, kamar yadda muka sha faɗa, ko in ce ne magana su wajen biyu, wannan ita ce ta uku. Ko shakka babu ta bayyana ƙarara yanzu a fili, Yarabawan Oyo su suka kama yaransu da kansu, kuma dalilai sun tabbatar da haka. Na farko, a yanayin mutanen da ake zargi da leƙen asiri ko da informer na waɗannan mutane waɗanda suke ake zargin ko suka kama waɗannan yara. Sannan abu na gaba, da akawun ɗin da su waɗannan mutanen suka ce a sa musu kuɗi, wanda ko shakka babu wannan akawun ɗin shi kansa abun dubawa ne. Abin da ya sa na ce abun dubawa ne, akawun ɗin sai aka ce za a sa kuɗi amma a garin, a ƙasar Benin, Benin Republic. To lalle ko shakka babu, in dai an ce a Benin ne za a sa wannan kuɗin, Benin Republic, duk wanda ya zauna ya taɓa zuwa Benin Republic zai tabbatar da cewa Benin gari ne wanda kusan 80% na mutanen garin ko 70 gaba ɗaya Yarabawa ne. 'Yan garinsu ne, 'yan uwansu ne a can. Domin ni a ƙasashen Afirka, ni dai ban je ƙasar da na ga cewa Yarabawa suke da yawa kamar ƙasar Benin ba. Domin ni na zauna a Benin, na zauna a wani gari da ake gaya masa Faraku. A Faraku na zauna a Alaga Fulani, don har makaranta na yi a wurin. Saboda haka na san Benin, na san Kwatano, tunda abinda na taɓa zama har na yi makaranta a wurin. Kuma makarantar ba wai a makaranta wai irin kar wani ya ce wai ko makaranta ala makaranta ne wacce ake shiga ta aji. Na yi Markazu Dirasatul Islamiyya Liddirus wa Da'awa. Na yi wannan makarantar da tana nan a babbar kasuwar garin. Na yi wannan makarantar, ni dan wannan makarantar ne, ina ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar. To saboda haka shi yasa kamar yadda muka sha faɗa kai tsaye, saƙon da waɗannan mutane wato suke ɗauke da shi gaba ɗaya duka aje a dawo, duka abubuwan da aka faɗa gaba ɗayan su ƙarya ne. Wato contract na waɗanda suka sace waɗannan yaran, contract ɗinsu aiki guda biyu ake so su, kuma duka sun yi ayyukan guda biyu. Ko a basu waccan biliyan 1 da suka nema ko kar a basu, dama ƙarya ce. Shi yasa a shi gwamnan Oyo ya yi fargajeji ya ce ba zai basu ba, dama ƙarya ne ai. Dama wannan biliyan 1 dama ba magana ba ce ta a basu wannan biliyan 1. Kamar yadda na ga cikin waɗansu matasa waɗanda suke shi ma yana hawa social media, ba sai na kama sunansa ba, na ga har yana yawa wa gwamnan Oyo wai dan ya ce ba zai bada kuɗin fansa ba, kuɗin fansa ba. Wanda shi wannan mai yaba wa gwamnan Oyo ya manta a arewacin Najeriya, arewa maso yamma, an yi Nasiru El Rufa'i. Nasiru tun da aka fara bandit, tun da ya zama gwamna, bai taɓa goyon bayan a ɗauki kwandala a bawa ɗan bindiga ba. Balma shi Nasiru ya so a sa dokar duk wanda ya ba ɗan bindiga kuɗi a kama shi. Yau mu da muke da Nasiru El Rufa'i wanda ya yi ta mazan da ya fi na wannan, wanda ma su waɗannan muna zargin su ne suka haɗa kai suka ɗebe yaransu ba don kawai ba kurin saboda su ɓata sunan musulmai da musulunci. Wanda kuma wannan waɗansu manya-manyan zarge-zarge da abubuwan da suka faru ya tabbatar mana da haka. Domin a ƙarshe, saboda an rena mutane, ana so, kamar yadda na faɗa a farko, ana son a halatta jinin musulman da ke kudancin Najeriya. Kuma mun rantse da tsarkin mulkin Allah, idan ganganci da hauka wallahi ya saka Yarabawa suka zuga wawayensu suka farwa mutanenmu na kudancin Najeriya saboda wannan maganar, wallahi wallahi ba za mu yi fashin rantsuwa ba. Na rantse da Allah, mu ma sai mun zuga wawayenmu a nan gurin sun ɗauki fansa kan mutanen ku Yarabawa da suke arewa. Wallahi ku ji da wai, domin kusan take-taken nan aka nufa, rashin mutuncin nan aka nufa. Haka kurin wasu 'yan iska su haɗa kai da wasu 'yan iska cikin Yarbawa su zo a kwashe yara, a haɗa kai da waɗansu 'yan social media. Abin mamaki, har da irin su Very Dark Man, wanda ana tsammanin cewa kamar ko da yake ai tunda abin ya shafi musulunci, dama irin su duka faɗa suke da addini. Kuma zai zama abun kunya Kai da kake da followers, cikin musulmai akwai, cikin waɗanda ba musulmai ba akwai, amma a ce abin mamaki kai ne za a yi washing brain ɗinka, wanda duk wanda yake wise, wanda yake ya waye, ya san abin da yake, kwakwalwarsa mai kyau ce, ko a kudu ko a arewa, ya san cewa maganar kidnapping da maganar bandit da maganar duk waɗansu ɓarayin daji, ya san ƙarya ne. 'Yan siyasa ke shiryawa, waɗansu daga cikin gwamnati ke da hannu a ciki, waɗansu daga cikin jami'an tsaro suke da hannu a ciki. Amma abin mamaki, saboda rashin mutunci, har daga cikin waɗansu manya-manyan 'yan midiyar waɗannan mutanen 'yan kudancin Najeriya, wai har da su ne ake haɗa kai wai a ce ana son a musuluntar da Najeriya, saboda tsabar rashin mutunci da iskanci. To saboda haka mun ji saƙonku, kuma mu ma ga namu saƙon. Na farko, wannan mutanen ba ma mutanenmu ba ne, Yarabawa ne 'yan uwanku, su suka yi wannan. Sannan musulmanmu, ko in ce 'yan arewa, yanzu akwai ajanda ta gaba wadda idan ba mu yi hankali ba, ko ma mun yi hankali ko ba mu yi ba, za su yi ta. Ita ce ga ta zan faɗa muku. Abin da zai faru shine, yanzu tun da sun gano mun gane, mun ce su ne suka kwashe yaransu da kansu don su ɓata sunan musulunci, don su halatta kashe mana mutane a kudancin Najeriya, kamar yadda dama suna kashewa a ɓoye, wani lokacin kuma don rashin kunya a bidiyo mu gani. To abin da ke faruwa shine, a yanzu mun sani za su yi wata dabara, za a je a samo wasu arna cikin Fulanin da ke zaune a irin waɗannan garurukan, za su zo za a yi musu bidiyo su yi maganganu irin na Fulani. To ko an yi wannan, mun san arna ne, 'yan Fulani 'yan uwanku za su yi wannan, domin za a iya yin wannan, mun san da haka. Za a iya tsarawa a je a samu wasu 'yan iska cikin 'yan Fulani. Kuma yana da kyau mutane su gane, ba fa duk ɗan Fulanin da ka gani wai musulmi ne ba. Wallahi majority 'yan Fulanin da suke zaune a kudancin Najeriya, waɗannan dajukan, majority su duk arna ne, ba masu da addini. Haka Fulanin da suke zaune a Middle Belt, irin su Plateau, Benue, Nasarawa da sauran garurukan irin su Taraba, na rantse da Allah majority waɗannan Fulanin arna ne. Ni shaida ne akan haka, domin ni ina cikin waɗanda sama da shekara kusan shekara 20 da ta wuce mun yi zagayen yi wa waɗannan arnan Fulanin na cikin dajuka, ni ina cikin waɗanda muka yi zagayen yi musu wa'azi. Saboda haka ko da wani ɗan Fulani, wani ɗan iska, an ɗauki nauyinsa ya fito ya zo yana wasu maganganun banza, ya ce su suka ɗauke yaran, yana wani yaren Fulani, to arne ne, ɗan uwansu ne. An haɗa kai da su ne saboda ana son lallai sai an ɓata sunan musulunci, domin ba za mu taɓa gamsuwa ba, ba za mu yarda da duk abin da za a faɗa ba, domin asiri ya riga ya tonu, ya riga ya tonu daga abin da aka jero na abubuwan da suke so. Saboda haka kuma muna ƙara tabbatar musu, muna aikawa da saƙo na musamman, concrete warning a cikin saƙon. Ba ruwanmu da duk wanda aka kama matsayinsa na ɗan ta'adda. In an ga dama, daga inda aka kama shi ma a rataye shi, ba mu da asara, kowaye. Amma abin da ba mu gamsu da shi ba abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, babu wanda ya isa a yi amfani da wannan damar a ɓata sunan addinin mu. Ƙarya ne, ba musulmai ba ne, ba su da alaka da musulunci, kuma ba 'yan arewa ba ne, ba su da alaka da arewa. 'Yan Yarabawa ne, 'yan uwanku, ko da suna Fulatanci, 'yan uwanku ne Yarabawa. Domin gashi ma sun ce a saka musu kuɗi a akawun ɗin da a Benin Republic, Benin kuma garin 'yan uwanku ne. Wannan kenan. To saboda haka ba mu da alaka ta kusa ko ta nesa da duk wanda za a ce an kama shi a matsayinsa na ɗan ta'adda. An daɗe ba a rataye shi ba. Amma wallahi summa tallahi, kamar yadda na faɗa, abubuwa ne guda biyu. Ba a isa a yi amfani da wannan damar a ɓata sunan addininmu na musulunci ba, ƙarya kuke. Domin akwai yanzu ga 'yan Biyafara nan, kiristoci ne, ba su da aiki sai kashe mutane. 'Yan Birom ga su a Filato, kiristoci ne, ba su da aiki sai kashe mutane. Suna nan suna yi, majorityn su haka kudu za su tara hanya, sun kashe mutane bila adadin, ba adadi ba iyaka. Waɗannan duka kiristoci ne. Amma yanzu sai a ce gaba ɗaya duk wani kirista gaba ɗaya ɗan ta'adda ne, saboda waɗannan 'yan Birom suna ta'addanci, saboda 'yan Biyafara suna ta'addanci. A nan ku Yarabawa, a cikin ku akwai su Sunday Igboho, yana nan da ransa, ɗan ta'adda ne na ƙarshe, tsinanne ne, ya kashe al'umma ba adadi. Amma saboda gwamnatin ku ce, an ɗaga masa kafa, an ɗaure masa gindi, an fasa hukunta shi ma, an wanke shi da soso da sabulu. To abubuwa guda biyu, kamar yadda na faɗa, wallahi kun ci ƙarya, kun kwana da yunwa akan ku. Mu yadda muna ji muna gani, saboda muna ba wanda muke shakka a cikin ku. Saboda haka maganar a dinga nema a yaba wa addini, maganar wannan abin da ya faru a yaba musulunci cewa wai ne yake da nafin ɗin, ƙarya kuke yi. Sannan maganar cewa su ce sai an yi shari'ar musulunci, ita ma ƙarya kuke yi. Wannan ita ce ajandar da ya sa dama kuka kama yaran. Sannan abu na biyu, Wallahi idan aka yi amfani da wannan damar aka zuga wawayen Yarbawa suka kashe mana mutane, wallahi sai mun rama a arewa. Wallahi in aka zuga wannan wawayen Yarbawa suka hau mutanenmu da kisa, na rantse da Allah, mu ma arewa sai mun, wallahi Allah sai mun ɗau mataki, sai mun ɗau fansa kan nasu. Kada a ce ba mu faɗa ba. Wallahi wannan shine saƙonmu. Saboda haka kuma kidnapping daga kudu har arewa ƙarya ce. 'Yan iska ne cikin gwamnati waɗansu, da 'yan iska cikin masu kuɗi, da 'yan iska cikin dattawan arewa, da 'yan iska cikin dattawan suke shirya wannan. Wannan kuma shine kawai saƙonmu. Wanda kunnensa ya ji, gangar jikinsa ta tsira. In kuma an kun ce ba ku yadda ba, kun rantsa sai kun yi. An daɗe ba a wargaza Najeriya ba. Ku ne kuke ganin an wargaza Najeriya, mu muna da asara. Wallahi ba mu da ita, ba mu da ita ko kaɗan. Ta daɗe ba ta watse ba, tsinanniya, dama mun gaji da ita. Wallahi wannan shine saƙonmu da muke aikawa. Na farko, wannan kidnapping din bai da alaka da addinin mu, mun faɗa muku kuma mun maimaita muku. Amma duk abin da mutum yake tunani akan haka zai ci gaba da cewa wannan musulmai ne suka yi, to shikenan. Idan tunda in uwarsa ta haife shi da jini, mutum ya ci gaba da faɗa. Sannan wallahi in an zuga wawayen yaran cikin Yarba suka kashe mana mutane a kudu, wallahi za mu rama. Wannan shine saƙon da muke isar muku da shi. In kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira.